Misbah, Episode 72, Episode na 72. Nan da na hawaye ya shiga sauka kan fuskarta, tana share hawaye, tana cewa, "Hajiya, idan ba so kike na bar ku ba, to don Allah kada ki ƙara min magana a wuri. Na san so na kike, shi yasa kike maɗanki da jikanki sha'awar na zauna cikin rayuwarsu. To ba zan iya ba, na roƙe ki da ki janye wannan maganar, idan kika ci gaba da yi min ita za ku iya fa nema na ku rasa, kuma idan na yi haka ban cika alƙawuran da na ɗaukar wa Faruk ba, kuma zan cuci Muhammad. Ina son ki banni yadda kika gani har zuwa lokacin da zan gama abin da ya kawo ni na koma. Amma Hajiya, ina son ki gane cewa ba wai ina ƙin amincewa da abin da kika faɗa mun ba, a'a, kawai auren ne ba zan iya ba, don Allah ki gafarce ni." Ganin hawaye idanunta nan da nan hankalin Hajiya ya tashi, ta ce, "Bahijja, ki yafe ni, ban yi haka don na ɗaga miki hankali ba, na yi hakan ne don ƙaunar da na ga kina nuna wa jika na da kuma son na zauna da ke na dindindin, amma tunda ba kya so, insha Allahu ba zan sake miki magana ba. Ban san dalilin ki ba, ban san damuwar da ta sa ki kike ƙin son yin aure ba. Hasali ma ni ce da laifi da ban tsaya na ji damuwarki da ra'ayinki ba na faɗa miki abin da yake raina kai tsaye. Na zama mai son kai, don Allah ki yi haƙuri." "Ba son kai ba ne Hajiya, ƙauna ce ta kai ki ga furta mun haka. Na fahimci nufinki, babu komai har cikin zuciyata. Ni ce ma nake ganin ban kyauta miki ba duba da abin da kika umarce ni na yi miki." "A karki damu Bahijja, ni ma gurina ban damu ba, tunda kika faɗa min haka kina da dalilin kina ƙin yin aure, kuma kina da wani sirri da kike ɓoyewa. To na baki da sirrinki domin ban son yi miki dole akan komai na rayuwarki. Domin lokaci guda na ganki, kuma dukkan ɗan adam yana da sirrinsa da ba kowa ne zai iya faɗawa ba. Kuma da farko ya kamata na tambaye ki, kina da aure ko baki da shi? Ido na ya rufe duba daga ciki a jikinki. Ya kamata na fara tunanin a wani matsayi kike, mai aure ce ke ko bazaura. Amma tunda baki taɓa bani wani labari daga gare ki ba, na barki da sirrinki. Ba zan kuma yi miki wata magana da za ta ɗaga miki hankali ba insha Allah. Na gode Hajiya da wannan fahimtar da kika yi mu, na gode sosai. Ni ma na gode Bahijja, Allah ya bar zumunci da ke tsakaninmu. Ta ce amin. To tsananin ruɗani da fargaba ne duka suka bi suka tsaya a cikin ƙwaƙwalwar Faruk, domin yana laɓe a ƙofar da za a shigo falon, ya zo da niyyar shiga falon nan ya ji daidai inda Hajiya take faɗa mata tana son haɗa aurensu da shi. Daidai nan ya fara sauraron hirar tasu. Hankalinsa ya tashi domin jin furucin da Bahijja ta faɗa na idan aka takura mata da magana aure za a iya neman ta a rasa. Shi ko da Bahijja ta yi nisa da rayuwarsu shi da Muhammad, gwara su rayu a haka, ya ɓoye son da yake mata ko da zai mutu da shi kuwa. Maganar gaskiya Hajiyarsa ta faɗa. Tun bayan mutuwan Maryam babu wata mace da ya taɓa mu'amala da ita kamar Bahijja, kuma bai taɓa jin son kowa a zuciyarsa ba kamata. A yadda yake jin son Bahijja da a yaushe yake ƙaruwa cikinsa, tabbas ta yi nisa cikin rayuwarsa, zai iya rasa dukkan farin cikinsa, don haka zai iya yinsa ya ɓoye son da yake mata don su zauna lafiya. Zai ci gaba da rayuwa a haka har ranar da Allah zai sa ya iya tunkarata da wannan babbar buƙatar tasa. Dole yana son jin labarin Bahijja domin ya tsinci wani abu a tare da ita yadda zai san ta ina zai faru. To amma a yanzu babu wata hanya duba da yarjejeniyar da suka yi da ita, zai ƙara haƙuri har zuwa lokacin da Muhammad zai ji sauƙi sosai. Don haka yanzu zai san yadda zai yi ta ƙarfi da yaji, ya san yadda zai yi ya ƙara dasa shaƙuwa a tsakaninsu. Zai yi biris da ita ya nuna mata sam ba ta gabansa, kawai aikin da yake gabansa ya fi komai muhimmanci a tare da ita. Zai gwada ya gani ko zai iya danna son da yake mata, wanda a duk lokacin da suka haɗu sai ya ji shi cikin wani irin mayan so da ƙaunata.
Tabbas Bahijja ba irin macen da za a iya kalla a haƙuri da ita ba ce, tana da wani irin kwarjini da ba lalle kai mata kallon haka kawai ba. Da wannan tunanin ya juya ya koma, sam zuciyarsa na masa zafin ganin hawayen da ya zuba a tare da ita. Haka ya dinga jin kamar ya je ya haɗa ta jikinsa ya rarrashe ta, sai dai kash, ba shi da wannan damar. Dole ya haƙura ya koma ɗakinsa don samun sauƙin zuciyarsa. Ta saman ɗakinsa ya hange ta za ta tafi. Har yanzu cikin yanayin fuskarta akwai damuwa. Haka ya dinga ji a ransa kamar Hajiya bata kyauta mata ba. Ganin damuwa a fuskarta ya nemi farin cikin sai rasa. Bata jima da tafiya ba, shi ma ya ɗauki Muhammad suka fice yawo don ya samu abin da zai dawo masa da farin cikinsa. Washe gari Hajiya ta sha mamakin ganin yadda Bahijja ta saki da ita kamar wacce babu wata magana da ta ɓata mata rai, kamar ba su yi komai ba, wanda da ita a tunaninta ko ta zo za ta ga sauyi, amma sai ta ga akasin hakan. Wannan ya sa ta ƙara jin ƙaunar Bahijja cikin ranta. Kamar yadda ta saba, haka ta ci gaba da gudanar da aikinta, duk abin da take burge Hajiya yake, nan ta ji ƙaunarta na ƙara ƙaruwa a ranta. Haka shi kuma Faruk kullum addu'arsa Allah ya kawo masa hanyar da zai samu abin da zai haska masa wani abu a kan rayuwar Bahijja. Kullum sai ya yi wannan addu'ar duk sallolin da zai yi. A hankali cikin Bahijja ya shiga watan haihuwarta, ta yi nauyi sosai, haihuwa yau ko gobe. Cikin shirin ta tsaf ta gama, ta ɗauki jakarta ta ce, "Babu Andi, ni na gama, zan wuce, sai na dawo." Babu Andi ta kalli Bahijja ta ce, "Bahijja, wai ni wannan aikin naki ba a samun hutu ne? Kullum kina kan hanya, ya kamata da ki ɗan samu hutu duba da nauyin da kika yi, ko so kike ki haihu a hanya ne?" Murmushi ta yi ta ce, "Babu Andi, kar ki damu, wannan fitar da nake yi tana saka ni samun ƙarfin jiki, na motsa jikin da nake da tattalin da nake yi duk ƙara samun lafiyata ne da abin da ke cikina. Kuma karki manta alkawari muka yi zan ki zuwa duba yaron nan kullum, ina son na ga dukkan alkawarin da na ɗauka na cika. Wannan dalili yasa ba zan nemi hutu ba, saboda da wanda muka yi alkawarin a kansa shi ma yana bin dukkan alkawarin da muka yi da shi, don haka ni ma zan ci gaba da cika nawa alkawarin da na ɗauka. To babu komai, Allah ya taimaka, sai kin dawo, a gaida mun da mara lafiyar idan kin je." Cikin jin daɗi ta ce, "To babu Andi, zai ji." Nan ta fice murmushi ɗauke a fuskarta. Ta samu direba ɗin suka ja suka tafi. Zaune suke a falon duk su ukun, kasancewa yau Faruk bai je aiki ba, haka ya ji yau sam baya son fita ko'ina. Muhammad ne ya shigo falon ya ringa jan hannun Bahijja akan lalle sai ta taso sun yi wasan guje-guje a falo kamar yadda suka saba. Nan kuma ta miƙe ya fara gudu daga wannan bayan kujera zuwa waccan, haka dai ta dinga biye masa. Hajiya ce ta dakatar da Bahijja akan ta rinka bari tana hutawa mana duba da yanayin jikinta. Nan ta ce, "Hajiya, ina jin daɗin hakan da muke yi ni da shi, ni ma ina motsa jikina ne." Faruk ya ce, "Dokto, yana da kyau fa kina hutawa, ki duba fa yadda kike, ina ganin ki ɗauki hutu ki je gida ki huta, zan rinka kawo Muhammad can inda kike kina duba shi." Nan take Hajiya ta ce, "A'a, ba haka za a yi ba, ina ganin gwara kawai ta dawo nan har zuwa lokacin da Allah zai sauke ta lafiya, idan ya so sai ta koma ko?" Murmushi ta yi ta ce, "Na gode sosai da kulawar ku gare ni, amma magana ɗaukar hutu ko dawowa ta nan duk babu mai yiwuwa cikinsu. Zan iya komai, duk gajiyar da nake yi a nan, idan na koma gida ina samun kulawa sosai a gurin mahaifiyata. Tare nake da ita, ita take mun komai, tana bani kulawar da nake buƙata. Hajiya, ba raina abin da kika ce mun na yi ba, ina ganin tunda ina iya yin abin da zan yi ku banni kawai. Ko a yau na samu na haihu babu abin da zai hana ni zuwa na duba Muhammad matuƙar ina da lafiya a tare da ni. Babu laifi, Allah ya buɗe ido lafiya ya kuma nuna mana lokacin lafiya," Hajiya ta faɗa. Cikin sauri Faruk ya ce, "Amin Hajiya." Nan Bahijja ta cire kai suka kalli juna, murmushi ya yi mata, ita kuma ta yi saurin kawar da kanta kamar bata ji me ya faɗa ba.
Na ya miƙe ya bar falon, zuciyarsa cike da farin cikin wani haske da ya samu cikin furucinta na hirar da suka yi. Ya gode Allah da yau bai fita ba, gashi ya samu abin da yake nema. Ashe Bahijja tare take da mahaifiyarta, bai taɓa sani ba. Tabbas yau Allah ya amsa masa addu'arsa, ya samu hanyar da zai bi ya samu labarin Bahijja. Me rayuwarta, me dangantakarta da wannan ƙauyen, daga ina suka zo, tana da aure ko ba ta da shi. Duk yana son jin amsoshin waɗannan tambayoyin, babu kuma wanda zai bashi waɗannan amsoshin sai mahaifiyarta. Na tabbata ita za ta faɗa min komai cikin yadda Allah.